Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Karada daga Fast TV Hausa. A cikin wannan shiri na Wakili na Gari, inda za ku ji tattaunawa da zamu yi da Honorable Ibrahim Isa Gayawa, a ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC kuma a ƙaramar kuma Ungogo a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Barka da warhaka.
Barka dai.
To Aji Ibrahim, ganin cewa yanzu haka shari'o'i a gaban kotu ana ta fafata ɓangarori daban-daban dangane da abin da ya shafi zaɓukan 'yan majalisun tarayya da na gwamna. A matsayin ka ɗan APC, a takaici ya kaga wannan shari'a da take gudana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki, salati da taslimi su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato dukkan dan jam'iyyar APC yanzu duk inda ka same shi zaka ga kawai ba wato kai shari'a, duba da yanayin hujjoji da muke da su a yanzu, na kawai jira muke a hukunci. Mu yanzu mun fara shirin maya za mu tunkari gwamnati. Ba ruwan ba ma wani wato shari'a an gama ta muke, kawai ta zama labari a wajen mu, ta zama tarihi, an taɓa yi kawai an yi shari'a. Saboda an wato kaman ka janyo bal ne, bal ta kafa, ka janyo bal ne tun daga midfield misali, daga tsakiya ka janyo bal ka taho kana yanke yanke, ka yanke wannan, kana passing da wancan naka, kana passing har kun zo 18, kun yanke kowa sai gola, gola ma an daga za a buga, an fasa, ya kwanta, kawai ana bugawa na gana ta shiga. To shari'a ta zo irin wannan gabar da yanzu ko Kwankwasa aka ce yanke hukunci, zai ce daga Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano.
Amma ai misali mutanen Kano ne suka yi gangan ko aka zaɓe shi Abba Kabir, kuma aka yi gagarumin taro wanda a wancan gwamnatin ma a sun lashe wannan zaɓe.
To idan ina zuwa
kuka fita kuka karɓe wannan gwamnati.
To idan sun ci zaɓe su je su gaya wa kotu, shikenan. Saboda haka ai an ce tsaya mana, ai shari'a mun shigar da ƙara. Saboda kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda idan an yi zaɓe, INEC ta ce ga abin da ya faru, idan baka gamsu ba ka shigar da ƙara, ko ba haka bane? Muka shigar da ƙara a doka, ko ta kirawo mu, lauyoyinmu da mu, aka zo aka kawo hujjoji da shaidu da duk wani abin da kotu take da buƙata, muka gabatar ga korafinmu, ga shaidunmu, aka kirawo su. To ku ana kalubalantar ku, ina zuwa, ana kalubalantar hukumar zaɓe, ana kalubalantar jam'iyyar Kwankwasiya, jam'iyyar NNPP. Wannan nasara da kuka ce kun samu, to ga ƙalubale ya zo, amma ku zo ku kare. An ce kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, sannan an ce ga shaidu, ku kawo shaidu, sannan kuma ku zo ku kare idan wannan abun bai faru ba. Mutanen nan aka yi ta zuwa, aka yi ta ba su lokaci, aka ringa ƙara lokaci, aka ringa ƙara lokaci, amma sun kasa kare kansu. Saboda haka ba su da wata hujja.
Farko sun kashe din a garciya bai ba dan jam'iyya bane, sun hukumar zaɓe duk abin da ka sani na sharɗan a shiga takara shi Abba ya kawo.
Abin da nake so da kai, ya ni da kai ba lauyoyi bane, ba alƙalai bane ba, amma dai abin da na sani, jam'iyyar mu mun zo da tarin hujjoji da muke da ƙalubale akan wannan nasarar tasu, kuma alhamdulillah kotu ta karɓa, an kawo BVAS, an gani an gizon ƙuri'u da aka tantance, ƙuri'u da suka zuba na bogi, ba stamp ba signing, da aka tantance wato kusan ƙuri'a 130,000 Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ba waɗannan mutane.
Ba su da gwamnati.
Saboda kai ba a taɓa zaɓen mutumin da ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1 da wani abu sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Su da ba su da gwamnati a lokacin, ko da kuke da gwamnati da 'yan sanda da soja da jami'an tsaro da kowa da kowa, ta ya aka suka samu damar su suka?
To ai mu duk ba mu dogara da waɗancan, mun yadda Allah shi yake bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya so.